A wani gagarumin mataki na ji kai tsaye daga bakin al'umma, Gwamnan Jihar Yobe zai gudanar da tattaunawar kai tsaye da jama'a a ranar Dimokuraɗiyya ta 29 ga watan Mayu, domin bai wa jama'a damar tuntuɓar ayyukan da gwamnatin Mai Mala Buni ta aiwatar tare da manufofi da alƙawuran da gwamnatinsa ta ɗauka a baya, inda a karon farko jama'a za su yi ido da ido da jami'an gwamnati a jihar. Shugaban Hukumar Tsaron Cikin Gida (DSS) na ƙasa Oluwatosin Adeola Ajayi ya ƙaddamar da cibiyar koyar da addinin Musulunci a ƙauyen Ɗanbushiya na garin Kaduna. Makarantar, wanda shugaban hukumar ta DSS na ƙasa ya gina, wacce aka sanya mata suna Ahmad Bola Tinubu Darul Ilm Centre for Islamic Studies. Hukumomin shirya jarrabawar kammala sakandare WAEC da NECO sun saki sakamakon jarrabawar ɗaliban Zamfara na shekara 5. Yayin da Gwamna Lawal ya warware bashin da gwamnatocin baya suka riƙe. Gwamnan Jihar Zamfara, Dauda Lawal, ya warware dukkan basukan da gwamnatocin baya da suka riƙe wa hukumomin jarrabawar. Daga ƙetare, maniyyata aikin hajjin bana suna isa ƙasar Saudiyya daga ƙasashe daban-daban domin gabatar da ibada. A wannan shekarar ta 1446, ana sa ran maniyyata miliyan 2 da ɗoriya ne za su gudanar da aikin hajjin a bana. A madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum na Dala 360, sunana Nuriya Abdullahi Ibrahim nake cewa bisalam.